Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauran mu, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kallonmu da sauran mu, kawai ku sani, a yau muna Litinin 19 ga watan Rabiul Akhir, hijira tana da shekara 1444, inda ya daidai da yawa watan Bature, watan Nuwamba ya kwana 14, miladiya tana da shekara 2022. A kalmar sauran mu, kamar ku sani, a koda yaushe muna kawo muku ƙayataccen shirye-shiryen mu na cikin wannan tasha ta mai albarka ta Gazawa TV. Yau ina son in tattauna wani maudu'i na, ko in ce wani tsokaci da nake tafe da shi dangance da abin da ya shafi yanayi na ƙasarmu na Nijar, musamman zuwa ga matasanmu, mazanmu da matanmu, irin abubuwan daga wakana a cikin ƙasashenmu na jamhuriyar Nijar. Misali, za ku yi duba da irin kamar ranar Laraba gar ta fice, irin abubuwan da ake gani dangance da 'ya'ya mata, ko irin baɗa da ake yi a bisa wayar salula. Misali, irin mace ta sumbaci mace 'yar uwarta, ko kuma su yana neman junansu mata wa mata. Kaga wannan al'amura na wanda suke sun yi muni sosai. Domin sanin kowa na kowa san dai a ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, cikin jihohin mu guda takwas da muke da su, ko kuma in ce duka al'ummar mu na ƙasar mu ta Nijar duka, in muka yi duba da cikin kashi 100, za mu iya basarta da cewa kashi 90 da wani abu musulmi ne cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. To kuma sai ana samun ire-iren waɗanga baɗala da irin waɗanga ayyuka, mummunan ayyuka, alkaba'ir suna wakana a cikin ƙasashen mu na Nijar, wanda suke mafi akasari gaskiya ne zan iya cewa akwai sakaci na gwamnatoci, akwai sakaci na iyayen ɗaya. Domin saboda me? Saboda yanzu zamani ya canza, iri yadda zaka ganin ma'aifa za su iya sayan manyan wayoyin salulun da suna ba mata, ‘ya'ya mata. Misali, ga 'yan makaranta wanda ke zuwa karatu wurin boko, za a iya ba budurwa babbar waya, ma'aifi shi sai mata ko ma'aifiya tana iya zuwa ita, kuma alhalin iyaye ba su bibiyar irin tarbiyyar 'ya'yansu a cikin makarantun nan, wace irin al'umma ko wani irin ƙawaye suka mu'amala da su. Kaga sanadiyyar waɗannan manyan wayoyi da ake ba su, kuma ba a bincikar rayuwarsu, ana bibiyar tarbiyoyinsu da irin kuma ƙawayen da suke haɗuwa da su a cikin makarantu, kaga irin su ne ke jefa cikin wannan ga lala ayyuka, wanga mummunan ayyuka da suke aikata. Domin yana da shawa ɗan ɗa dai da Allah ya baka shi, ya baka shi ne a matsayin masa'ulanci, ya baka kiyo ne, ya baka wanda ya kamata a ce wannan kiyo ka kula da shi, domin a gobe kiyoma za a iya tambayar ka wannan kiyo da aka baka. Musamman kuma zuwa ga shugabanninmu, ko su ma karan kanunsu kiyo ne Allah ya ba su. Wannan masa'ulanci da Allah ya rataya a bisa wuyansu, dole ne ranar gobe kiyoma za a tuntuɓa su irin wannan kiyo da Allah ya ba su, ya suka yi da wannan kiyo na amana da Ubangiji Allah ya damƙa musu, balantana ga iyayen ɗaya wanda wannan masa'ulanci na wanda ya rataya bisa wuyansu. Kaga misali za na baku, kowa ya gani, ko a malumman mu da ke wa'azi cikin talabijin da radiyo dare da rana ko da yaushe kuna gani, ko a tarihi ku duba ka gani wannan yanki inda al'umma na baya suka huce, kamar al'umma na Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Kowa ya gani irin wannan yanki, irin ayar da Allah ya sauko wannan al'umma da suke aikata wannan alkaba'ir. Kowa ya ga wannan yanki, ko ma baka zo wannan waje ga ai mutanen da suka kewaya wannan waje suka kai ziyara suna gani wannan waje har yanzu babu wasu halittu daga rayuwa wannan waje. Ruwan da ma ke wannan waje ba su shawa, ba a amfanin gona da su da sauransu. Kenan mu san da lalle Ubangiji yana kallon mu da irin ayyukan da muke aikata, domin ranar gobe kiyama za a tashe mu a tambaye mu irin ayyukan da muka aikata a bisa doron duniyar ga. To zan koma gare ku iyayen ɗiya, domin wannan yauni na wanda ya rataya bisa wuyan ku. Allah ya ba ku kiwo na 'ya'ya, ya ba ku mas'ulanci na ku kula da rayukansu. Yana da shawa kai ma'aifi ko ma'aifiya, da inda Allah ya maka kyautar ɗan ɗa ko ya baka arziki na iyalai, dole naka kula da rayuwarsu, ka kula da tarbiyyarsu, domin ka samu a tsira tare, a gudu tare, a tsira tare. Domin baya da shawa a ce 'ya'ya budurwa mace ta kai manzala inda ta balaga, tana zuwa kuma makarantar boko, an sai babbar waya an bata, ba iya bibiyar rayuwarta, a bibiyi kuma wayan nan me ta kunsa cikin wayan nan. Domin ita waya hannu da kai madibi akwai ta ɓangaren da in ka bi ta za ka ci more ta, ka samu alherin duniya lahira, kuma idan ka karkata ka bi son zuciyarka za ta kai ka wata ta halaka ka. Domin wayoyi, manyan wayoyi waɗanda suna gurɓatar da tarbiyyar 'ya'yanmu fiye adadi da matanmu, tunda kuna gani yanzu rikirkitu da sun ka samu ta fannin wayoyin hannuwa, ga su sun raba armi tsakanin mata da miji, balantana aboki da aboki ko abokiya da abokiya. Kowa ya gani irin abubuwan da ke wakana. Za ka ganin misali ko irin matasan wanda ke ƙasashe na waje, sai ka isko mutum ta hannun wannan waya ta salula, misali ta social media, za ka zo ka tarau wani sarmayi yana cacin da matar aure wanda shi bai sani ba, ta ɓoye mai, ko kuma ya sani da gangan ne yake yi.
Har ta kai wurin da za a samu saɓanin da za a samu arme shi rabu ta wannan fanni. To da Allah da Annabi muna sha hankali zuwa ga hukumominmu da masu ruwa a tsaki, iyayen ɗaya, zuwa ga malumin magabaki ɗaya, wanda wannan yauni ne wanda ya rataya bisa wuyansu, wanda ya kamata a ce su kula da wannan aiki. Yanzu kaga a matsayin mu na musulmai cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, ya kamata a ce wannan ɗanyen aiki da aka samu, wannan 'yan mata a yanki na Maraɗi an kama su dumu-dumu da wannan ɗanyen aiki da suka aikata na neman junansu, suna sumbata junansu. Ya kamata wannan huri a ce gwamnati ta yi tsayin daka, ta ba malumin musulunci su ɗauki doka kwakwara mai tsanani a hukunta wannan bayan Allah, domin saboda an ka ce gani da wani ya ishi wani tsoron Allah. Kenan idan an kai musu doka mai tsanani, gobe ba su ba kowa suke da shawo wannan abu, dole za su kula su kiyaye su ji tsoro cikin zukatansu. To amma kaga wannan ɗanyen aiki, wannan suna su na ɗaya ya je fito ga hili wanda aka gani, al'umma suna da dama wanda ke ɓoye, wanda ba a san irin ɗanyen aikin da suke aikata. To amma kaga su waɗannan da suka nuna nasu ga hili har aka gani, sun ba wasu na baya gare su damar su ma su hito su nuna irin wanga alkaba'ir, wannan mummunan aiki wanda ko a ƙasashe na Yahuda da Kirista an kaga wannan ɗanyen aiki, muna Allah wadai da shi, balantana a ce a cikin ƙasashen mu na musulunci, ƙasashen mu na Afirka, wanda kowa ya san wannan ɗanyen aiki aiki ne wanda ke mai da ƙasa a baya, yana ka ci baya cikin al'amuran duniya, yana ka faɗuwar tattalin arziki da kuma curuta da kuma masibu kala-kala wanda Allah zai iya jaraba mata wannan ɗanyen aiki da mutane suke yi, ko in ce matasan mu suke yi. Wanda yanzu misali ga irin gwamnatocinmu na Afirka, irin wanda ke suna fata su ga sun yi ƙirƙiri makarantu wanda za a ce na mata na, wanda za su iya zuwa wurin kwana. A ce mace wannan makarantu da za a gina, an gina su ne da sunan na mata na, su su riƙa kwana can suna ini can suna kwana can, wanda ba a san rayuwarsu me ke buƙata, me ke fuskanta a cikin wannan rayuwarsu, wanda kuma iyayensu ba kowa ke da ƙoƙarin da shi iya taya shi ta duk sati ya zo ya dubi tarbiyyar 'ya'ya ne a wannan makaranta. To da Allah da Annabi muna kira ga shugabanninmu da wannan makarantu, ko da an yi su, ya kamata a kula da abin da shike haramci a addinin mu na musulunci da abin da shike halarci a addinin mu na musulunci. Ba haka nan kara zube za a gina wannan makarantu a kawo 'ya'ya mata a zuba ciki ba, ba tare da an kula da rayukansu ba, a bibiyi irin abin da shike shara'anci ne a musulunci da kuma abin da shike haramcin shi da a musulunci dangance da abin da ya shafi rayuwarsu. Da haka yasa muke jan hankali zuwa ga su 'ya'ya mata, ko kuma in ce iyayenmu 'ya'ya mata, domin mafi akasari tarbiyyar har ka gani tana fitowa daga 'ya'ya mata na, domin su iyayenmu 'ya'ya mata su da ke cikin gida su ke wuni tare da yaran nan, sun kasan irin sun kasan kwanan su. Domin shi ma'aifi, akwai wani ma'aifi wanda yana nan tun da safe iya tashi ya fita, sai cikin maraici ko yammaci zuwa dare zaka gan shi ya shigo cikin gida. Kenan shi in ba wanda ke da kwai gwarishiya cikin rayuwa ce ba, wanda yake samu akai akai shi na bibiya hali na tarbiyyar 'ya'ya ne, to wani gaskiya ba za a samu ba. Amma kuma su in aka samu ɗar gindi ga iyayen nan namu mata, da su ne za a haɗu ga baki ɗaya a samu a ceto wannan tarbiyya ta 'ya'ya mata, ko kuma in ce da ma sauran matasa duka maza ga baki ɗaya, 'ya'yanmu mazansu da matansu, a ceto tarbiyyar su domin a san cikin abin da suke yi a yanayinsu. Domin yana da shawa kai a matsayinka na ma'aifi dole ka kula da rayuwar ɗan ɗanka da zuwa ne makaranta, sabkowa ta, in ma yana da wata babbar waya ya kamata ka riƙa amsa waya ta kwana biyu zuwa kwana biyu, ka riƙa dibi kana bibiya ka ga wani al'amura shi ka aikata. Yanzu misali ma musamman da sauƙi ya zaka cikin wannan zamani da muke ciki ta haraka ta technologic, kaga yana da shawa ɗan ɗanka ko da ka sai mishi babbar waya ko ƴaƴarka mace. Yanzu misali zan baku misali kamar irin yanki na ƙasashen garin Laraba. Zaka zo ka tarar misali a ƙasar Laraba, ƙasar da muke ciki ta Libya, wani Balarabe zai iya sai ma ƴaƴa ta mace budurwa, ya sai mata babbar waya ya bata, kuma ya san tana zuwa makaranta madarasa ma'ana. Zaka zo ka tarar shi zai buɗa mata WhatsApp, ba zai bari ma ta yi Facebook ba. Idan ya buɗe mata WhatsApp, zai iya ɗaukar wannan code na WhatsApp kin shina ga waya ta ya riƙe lambar ma tana cikin waya ta, ba zai bata lamba ba, sai dai shi barta da WhatsApp kawai. Kenan duk wanda take mu'amala da su ta fannin abokanta, ƙawayenta ne, da kuma wanda ya san shi bai da shi ba, tana mu'amala da shi, duk wannan risala ko wannan misali shi na zuwa ta waya ta, kamin su sauka waya ta sai ya duba ya gani da wa da wa take mu'amala. Kaga ta wannan fanni ma akwai wani sauƙi wanda ya kamata a ce ko ba ka tare da ɗanka, kana kula da rayuwa ta, kana bibiyar tarbiyya ta dare da rana domin ka san abin da ya kumsa kuma da wani mutane shike mu'amala yau da gobe. To shi sa nake jan hankali zuwa ga iyayenmu, kamar iyayenmu na jamhuriya ta mu ta Nijar, yana da shawa ‘ya'ya mata da mazan su, duk wanda aka sai babban waya kuma yana zuwa makaranta, ɗan makaranta ne, to yana da shawa ma'aifa ne su kula da rayuwa ta, su riƙa kula da bibiya ta fannin wayar salula tashi da wani mutane shika mu'amala.
Salula ta yi akai akai kwana 2 zuwa 3 ma'aifin shi riƙa amsa shi na dibin salular ɗan shi domin shiga ya ga abubuwan da ba daidai ba ya tsawata mai. Ko da ya ga yayi abin da ba daidai ba, yana da shawa dan a hukunta shi, a amshi wannan waya sai ta yi kwana 2 a bashi ita da a ja hankalin shi domin a gyara tarbiyya ce, domin mu kula iyayenmu, domin mu sani da su 'ya'ya mata da 'ya'ya mazan ga su ne al'umma na tafi zuwa gaba, domin su matasa ko da su ne ƙashin baya al'umma. To masu kallon mu da sauran mu, kamar da kuka sani, a nan nake so in karkarta mana wannan shiri insha Allah. A madadin abokanin aiki na, ni Suleiman Usman nake ce muku assalama, mu futa lafiya sai a mako na gaba.